Baby, baby, baby. Ya garin, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu? To masha Allah.
Kwana biyu na yi kewar ka fa.
Allah baby.
Baby, na rabu da ganin ka, na ɗauka har ka koma garin ku ne.
Ah baby, na zan koma garin mu ban zo mun ne sallama da ke ba. Allah baby, bari ma in fito miki a mutum sat ko komawa garin mu nayi. Allah saboda tsabagen san da nake miki. Allah baya wuce in kwana ɗaya ko kwana biyu na dawo. Allah. Abin da ya sa kwana biyu kika ga baki ganna ba ɗin. Wallahi kuɗi na ne suka ƙare. Kin san rayuwa an babu kuɗi sai ka rinka jin kamar mare lafiya. Ni dai haka nake ji. In dai bani da kuɗi ji na nake kamar ina kwance a gadon asibiti. Ana ɗura min ruwa. Allah, to sai na samu na yi kyakkyawan tunanin na dankarawa hajiya ta waya. Na ce hajiya fa ga halin da nake ciki fa a ziyarar nan da na zo wajen yayana fa. Wani hali kake ciki? Na ce wallahi ba kuɗi hajiya. To dama tana da lambar asusun banki. Kawai sai gashi wuf ta zan kaɗo min kuɗi.
Allah baby.
To shine na samu ƙwarin gwiwa. Na samu negative da positive ɗin zuwa wajen ki.
Ga bakon bosho.
Baby, wai irin wannan wayan kike riƙewa? Ai an wuce wannan model ɗin yanzu.
Wayan nan ai ta ke yayi yanzu ne gani ko?
An wuce ta. Ai yanzu ana cikin wannan model ɗin wannan ne iPhone 11, 12, 13, 14. A yanzu haka abin da nake gaya miki ya an tafi iPhone 16. Kwanan nan za a shiga 17.
Allah baby.
In dai ba za ki damu ba da son samu na ne, saboda ni so nake a ce yarinyar da nake soyayya da ita ta zarta kowa. Ko gidan biki kika je ko gidan suna a ranka nuna wayar da ke hannunki. To da sai in karɓi wanda amma kamfani wa in ce ga irin wanda ya kamata su kera miki.
To baby, mun waya ce ai ba ta haɗa mu da kai ba, da ni da waya ai duk mallakar.
Kin imani da Allah? To ba matsala. Haba haba, wannan abin kunya ne. Irin kawai in zaki mu tafi wajen party ko mu je audition ko mu je seminar, kawai a dubi wayan hannunki a ranka ga ai sai a raina ni. Allah sai a raina ni. Amma ba ki da matsala, kar ki damu. In Allah ya so yarda. Sai dai layukan kuma ko? Ko in cire miki? To layukan ne dai cire da kanki. Ko kuma in naje sai in ciro sai in kawo miki. Zai fi miki sauƙi ko? Eh. Shi ma layin sai a yi updating ɗinsa da wancan wayar. Kin san yanzu hikimar da ake kenan. In ka sai waya sai kuma ka kai layin a yi updating ɗinsa da wannan abin. Kar ki damu. Ba ki da matsala. Ki sa Allah a ranki kamar yadda Allah yake cikin zuciyata. Kuma nake ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai baby. Abin da zai sa in zo wajen budurwa ban nuna mata gwaninta ba, wallahi cewa nake kada Allah ya kawo wannan rana. A'a. Ni na ba shugaban ƙungiyar a samu a batar kowa a karya da ruwa. Ni fa bakin mutu kiraye ba wallahi. Ga wannan.
To. Duk wannan nawa ne baby?
Ai wannan taɓin gishiri ne. Ah, to ni da nake son in sai miki mota.
Allah baby.
Allah da zuwa zan yi hajiya in ce hajiya kin ga girman nan na ya kai a bani mota. Tana siya min motar nan ni kuma sai in kawo miki. Ina kawo miki sai in koma ta ce ina motar kan ta sharɓewa da kuka. Ta ce wallahi ina layin gidan mai. Wallahi ina layin gidan mai. Kawai na ga wani mai awara. Suyan shafura na je siya kawai aka yi sama da mota. Ni na yarda duk abin da zan yi in ga na ya ma wace gwaninta. Wannan fa ba komai ba ne a wajena. Ke dai Allah da dora ni bisa kan masoyana. Ke kuma Allah da dora ki bisa kaina. In ta miki hidima. Allah baby na. Zan tafi yanzu nan zan je in ba da wayannan asira. A samo miki ainihin na yayi. Sai an jima.
Bakon bosho in ya zo gari zai yashi. Bakon bosho in ya zo gari zai tashi.
Ya Ladi mai zashi. Ai Allah Allah nake gari ya waye in ga na zo Allah ya sa na kwashi dashin.
Wato har ka zo.
Saboda alƙawarin nan da kika yi min na san ba za ki karya.
Eh.
Saboda an riga an ƙara min ƙwari kuma na ga wani na ga na biyu. Mun haɗu da wanda ta kwasa ta biyu ta ce ai lafiya lau ranar aka ba ta. Kin gani?
Da su ina so in ce ka mu ɗan yi sirri, ka san shi kuɗi yana son sirri, amma yanzu da nan ba kowa ba kuma mai ganin mu ai sai ma. Ko saboda haka ga alƙawari.
To, ya Allah, to na gode. Kin san su haƙƙin kuɗi saboda aka ce a ƙirga su. Ya su saboda dalilai kar ya zo ya zama wani gu ya cika wani gu kuma ya ƙaru. Allah ya yi zan ga wannan ranar da zan kwashi dashi na.
Cip cip ko?
Cif cif ko?
Cif ɗin kika cif.
To. Sannan kuma akwai magana.
Ina zuwa kafin magana ta biyu. Saboda idan kin yi magana ta biyu ni kuma ba isa ba fitar da wata magana ta biyu ba. Ba zan ji maganar da zaki. Wannan ga. Eh, karan da shi ki ne wannan.
To amma magana ta biyun nan tana. Kaga na ninka kuɗin mutane. Na ɗauka na yadda da kai. Na ɗauka na baka kuɗi. Kar ka bani.
Na, ai da ɗan halal ake halarci. Kuma tun da aka yi mahalarci ne ni ma zan ga ƙoƙarin in ga na yi. Dan wannan baki da wata matsala, ki saki jikinki kawai. Allah.
Kar ka bani kunya. Ka riƙe amana inda na baka kuɗin nan. Duk ran zubi ka zo ka ɗauko kuɗi ka bani.
Allah da rufa. Kuma wannan kuɗi da kika bani Allah ya sa su amfane ni.
Na san ka da himma.
Ni din ma himman na gani daga wajen ki ba ki saba ma alƙawari. Dole in ƙara himma wajen ƙara ƙaimi wajen zuba dashin nan.
Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Ai dukiyar jama'a ce.
Allah ya ba mu sa'a. Yawwa.
Kuma ba zan miki wasa ba. In Allah ya so ya da komai ma daidaita ni zubi huɗu zan yi ko biyar.
Kai ma abin da yasa na baka kuɗin nan ba wani abu ne yasa na baka kuɗin nan. Ka san ban san ka. To saboda na ga kana sana'a yi wannan yi wannan yi wannan kuma babu jari. Shi yasa na baka shawara ka yi dashin nan dan in ɗauka in baka ka ƙara jari. Kaga ni ma na taimake ka kai ma kuma ka taimake ni. Yanzu dan uwanka Bosho ya zo ya ce in bashi kuɗi in bashi tunda ba sana'a yake yi ba.
San shi da yake karatun boko yi mastarin digirin yake da shi.
Digiri zai ci digiri ne?
Ina nan da ya tsaya yana jiran Allah ya sa gwamnati ta yi a nasu maki na bature ana buƙatar masu matakin karatu irin nasu. To zai kakkaɓe takardunsa shi ma.
Ya dogara da aikin gwamnati. Kuma ban ga ranar da zai samu aikin gwamnatin nan ba. Sai yawo da fayil yawo da takarda daga an taɓa shi shi ɗan boko. Ko? Dan mutane sun fi dubu nawa su ma suna jira. Yanzu matarsa da ya aura. Yanzu ba sai dai a gida ake ci da ita. Kullum na gabo rai na ɓaci yake yi. Yana tsaye a gindi yana tsugune a gindin bishiya. Ɗan naira 10 da zai ci gyaɗa ba shi da ita. Ai wannan ba abu ne mai kyau ba wannan.
Sai duk kuna sane da labarin abubuwan da yake. A rayuwar nan kullum ƙoƙari nake in ga na yi wa iyali na hidimar da zan rufa musu asiri in daɗaɗa musu. Saboda duk yadda ake maƙota wani yana nan ko motsin cokali yake kana sai ki na ga cokalin gidan wane.
Ya kamata ka masa faɗa dan Allah ya fara sana'a. Ko garuwa ce yayi ai ba laifi.
Ga ruwan nan ne kai ya zo ya ci gwiwa. Kin san aka ce mutum ya kamara ka gwaruwan nan ƙarfinsa dama sun fara jiha da ba sai ki ga ya ci gwiwa.
To ai shi kenan.
Kin san shi aikin gwamnati amma yanzu an ba ka samu aikin gwamnatin ba sai ya canza sai ka ga mai ɗan sana'ar hannu ya fi ka rufin asiri. Ba matsala. Yau. Kin wannan da kin ba dan kina ba Allah ya sa ki mai amana ba ce. Wallahi Allah da cewa aka yi in kai ki. Sai na ce to ni ba zan kai ki ƙara ba sai in na ga zubi na an samu na ƙasa. Amma tunda Allah ya sa na kwa kin ba mara ɗakunya ga kinan garbashe shi. Billahi lazi. Dan wallahi wasu an ba dan sun yi nazari da tunani Allah ya sa ke mai gaskiya ba ne. Wallahi wasu sai su ta kuɗin da ki kawai kike ci.
Je ka, je ka alaba sa'a.
Na gode sai an jima.
Bakon bosho in ya zo gari zai yashi. Bakon Bakon bosho in ya zo gari zai tashi. Bakon bosho in ya zo kwaɗayi ya tashi. Bakon bosho babu gaskiya lamari na sai shi. Lamarin san zuciya da akwai wahala a cikin garin.
Mana, kaɗan ga halin ɗan adam.
Wanki zai kwanci kwasa kayan gaba ɗaya.
Ka gani na gaji.
To, Uku mun lalace ba wala ne ya kwashe kuɗin marayu.
To wallahi tallahi a tamfofin su bara kitsiya da ya ƙwace, wallahi tallahi sai ka biya.
Ban gane Ban gane kuɗin mara kiyan biya ba.
Sai kai ka Wallahi sai ka biya. Gaba ma ka ƙara kiran wanda baka sani ba. Wallahi tallahi ban ci ba na ba za ta. Wallahi sai
Ya.
Za ka kai wallahi sai ka biya.
Kuɗin mara Wallahi ba ruwan nabi lahi azim.
Wallahi sai ka biya. Wani ne yace ka ɗauko shi ka kawo shi.
Ba sannan shegiya bane sai yanzu.
Za ka sani ne tukunna, wallahi sai ka biya su a tamfofin su, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. Wallahi sai ka biya.
Wallahi ba zan biya ba.
Wallahi sai ka biya.
To sai kike ne hizba.
Wace hizba zan kai ka? Hizba sulhu ake yi. Wallahi ba zan kai ka sulhu ba, zan kai ka wannan hizba ai sulhu ba. Kotu zan kai ka, wallahi sai ka biya su a tamfofin su.
A ni wallahi ba sai kike ne hizba.
Wallahi ba zan kai ka hizba ba saboda sulhu ake.
Allah shagon ma ja mana sulhu. Gwamna mana su kan mamace ki.
Wallahi sai ka biya.
Wai? Waye ne ya haka da Allah ya ta faman buga mutane kira? Baby, ashe kai ne. Ai ban yi zaton yanzu za ka dawo ba.
Eh, kafin mu shiga tukunna, ina abinci na?
A'a, gaskiya ban ɗaura ba saboda ba na so na ɗaura ya sanyi kafin ka zo, shi sa nace idan ka zo sai na tafasa maka ko da taliya ne sassa a gas.
Sai na dawo tukunna zaki ɗora abincin ko? Ki haka ake a gidanku?
A'a, ba haka bane ba, kawai dai na san ko a gas ne yanzu sai ɗaura maka shafshaf, ko taliya ne sai in tafasa ma tunda muna da miya a gida.
Wato in zauna yunwa ta kashe ni. Haka ke so ko? In zauna yunwa ta kashe ni. Ko?
A'a, kai haƙuri dan Allah, ba wai haka nake nufi ba.
Na gode.
Dan Allah, dan Allah, ka haƙuri.
Shikenan.
Wannan ba abun faɗa bane ba, mu je ka zauna, kana zama kafin ka huta ma na gama.
Ok, in zama yunwa ta kashe ni. Ko? Haka kike so? Shikenan, na gode.
Dan Allah baby, ka haƙuri baby.
To madalla, daman kwana biyu ne nace bari in ɗan leƙo ku in zo in gaya kuke zaune da mai gidan naki. Binti dai lafiya, ba wata matsala.
To Umma, matsala.
Ke, ya kike min wani kame kame na mai tsirara? Ki fito ki min bayani me yake faruwa?
A'a, dama dai kawai.
Daman me? Da wani abin ne, da wata matsalar ne?
Kawai dai Umma, ban san me ne masa ba. Ya canja, ban san me yake faruwa ba. Yanda muke da shi da yanzu ba haka muke da shi ba. To ko ban san wace take ɗauke ko a waje ne ake ɗauke masa hankali dai ko yaya ne dai. Kuma ni na san ba wani laifi da na yi masa. Kuma ko shigowa yayi idan na ce mai sannu da zuwa sai ya min tsaki ya min harara sai ya fita. Ko abinci na kawo masa sai ya ce wai ba daɗi. Da kuma na kawo mai yana santi muna hira muna wasa da dariya zai ci, amma yanzu ko abinci na ma ya daina ci.
Anya, anya ba kawai da suke shigowa cikin gidan nan? Kada ki yarda ko wata ƙawa ko wata aminiya ta yi ƙoƙari ta karɓe miki mijinki kina zaune. Yanzu zawarci ya yi wahala. Sai ki ga an saki mace ta shekara 7, shekara 10, shekara 8 ba ta samu mijin aure ba. Ki yi ƙoƙari ki kama mijinki ki zauna lafiya da mijinki. Abin da nake so da ke.
Insha Allah Umma, zan ɗauki abin da kika faɗa in Allah ya yarda, kuma addu'a ina yin ta sosai, amma in Allah ya yarda zan ƙara dagewa in ci gaba da yi.
Abin da nake so da ke kuma shawarar da zan baki. Ke baki san yadda zaki ki kama mijinki ba? Baki san yadda zaki ki sisina da kisa ba sai ka ce ba ni na haife ki ba? Ai idan ya shigo kin gan shi a cikin wannan yanayin ɓacin rai, ki tafi da gudu ki ɗan malmare masa jikinsa. Kina sannu da zuwa baby, da wannan dai kalaman naku, habibi wane ne, duk kina ɗan gaggaya masa. Ki kamo hannunsa ki kai shi falo ki zaunar da shi. Ki ebo ruwa mai sanyi ki zuba a kofi ki bashi ya ɗan kurɓa. Ki ne masa ɗan kalamai wala ko wuta ne shi sai ya yi sanyi.
Abin da nake so da ke, ki dage, ki dage ki riƙe mijinki, ki zauna lafiya. Addu'a zan ci gaba da yi miki addu'a, domin addu'ar mahaifiya ga ɗanta tafiya take da raba wani hijabi. Kuma tsayuwar dare, sallar nan da na sa ki ringa sallah, ki ringa azzakar kina addu'a, duk wata masifa Allah zai miki magani. Abin da nake so da ke a rayuwa, kin san Allah baya barin hakkin wani a jikin wani, kuma aure ba abin wasa ba ne. Kada ki yadda ki cuce shi daidai da ƙwayar zarra. Ki bari shi idan ya cuce ki kina zaune Allah zai miki sakayya. Ke dai ki ƙoƙarin kyautata masa domin ki samu aljanna, kin ji ko?
To na gode. In Allah ya yarda Umma, in Allah ya yarda duk abin da kika ce zan yi. Bari in kawo miki lemu.
Suna da dai kwana biyu. Na ce anya lafiya?
Wallahi Asabe lafiya ƙalau.
Dama ni har zan leƙa dama gidan naki dama na kuma ce ko dai mijin naki ne yana ki fita.
Wallahi tallahi a'a Asabe. Ko ɗaya. Ni da mijina ma wani zuwan bai sani nake fita. Sai dai izo ita raba na.
Ke ƙawata da Allah.
A'a wallahi mijina na suna duk inda na ga dama tafiya nake bai sani ba. Ke yanzu ki ce ba kya fita?
Ni dai kin gani nan wallahi baran ga miki duk inda zan je kai gidanmu ma fa wallahi wanzu bai da ƙyar sai na yi kuka. Wallahi ƙawata baki gani ba.
Ke kika yadda, wallahi ni ce ke ba zan yadda ba kuma ba zan zauna ba. Yaushe ne? Sosai.
Ni fa kin san amma ni fa kin san Allah duk fa abin da nake so ni fa yana siyan fa shi ne wancan shi wani zubin ma idan na masa magana anguwa wallahi kuɗi yake ɗauka ni haɗa ni da shi ni kuma nace masa haba dan Allah da fa gajiya ƙawata.
A'a gaskiya bai gaskiya kuwa. Yaushe ne zaki zauna a gida?
Shi ne ai.
Wallahi ni kin gani duk inda na ga dama tafiya nake kuma ba sai na tambaya ba.
Ƙawata ƙawata shi yasa nake son ki. Bai sani ba kika ce.
Ke dai ba. Wallahi ai ke kika so. Wallahi tallahi sai ki zauna kamar a kurkuku, kamar wata baiwa.
Haka ne.
Akan menene haka kawai? Ai da aka ce auren ba ci aka yi alin kuma mata a gida ba.
Haka ne ƙawata. Ƙawata ƙawata shi yasa nake son ki. Bari dai in ɗan zubo miki wani abu.
Ai ki bari in za ki zo kya zubo min anjima.
To shi kenan haba dai ƙawata.
A'a tafiya.
Na gode da mai shawara shi yasa nake son ki. Sai na shigo.
To na gode.
Wallahi.
Salamu alaikum. Ina yini? Lafiya ƙalau. Ya kike? Lafiya ƙalau. Bilali Zaura baya nan ne?
A'a wallahi ya fita tun yaushe, ke ma kin san ba ki same shi irin wannan lokacin ba. Duk lokacin da kike zuwa baya nan.
In ce dai kina gaya masa ina zuwa.
Eh to kin san da yake kuna da yawa.
To idan ya zo ki ce masa Bilkisu ce na zo ban same sa ba ta same sa.
Insha Allahu zan gaya masa.
Kuma na ji shi shiru akan maganar bazawarin da muka yi da shi, ce masa ina jiran sa duk yanda ake ciki.
To insha Allahu zan gaya masa.
To sai an jima.
Sai an jima. Ki gaida gida.
Yawwa, yawwa.
Salamu alaikum. Kai. Asabe. Na sha wuyan tafiya amma dai an da aka samu ai magana a ƙare. Wannan Asabe? Asabe? Asabe?
Sun da dawo.
Haka ne. Wato na zo ban same ki ba. Ba ki ban ɗaki ba ki kicin. Ashe kina waje? Haka za mu yi da ke?
Wallahi nan ne dama malam ya ce gidan maƙota na shiga zai ɗibi ɗan ba su.
Ke ina tambaye ki nace haka yayi miki ba na nan ki sa kafa ki shuri takalmi ki fita. Da haka ki ba ki yin haka. Amma daga yanzu kin canza. Da ga yanzu kin canza.
To amma dai na ga mai gida tun da na riga na baka haƙuri ai ya kamata don sai ka haƙuri nan ma duk da maƙota dan Allah za su kai magana a kai. Haba malam.
Yan uwanki ne ko yan uwana? Ba fa ɗaya ƙanin biyu. Eh?
Tunda dai na riga da ai na baka haƙuri dai maganan da yanzu dai to ya riga da ya wuce ka dai ya haƙuri.
Wato ya zama dole in ɗauka kenan. In ke ban haƙuri dole in ɗauka. Kuma dole in ƙyale ki. Haka yayi?
Malam, da tunda da na riga dai na baka haƙuri ba shikenan ba, wallahi wallahi malami zan ka ta yi yawa da ka.
Na fara mita ba. Da bakin ke faɗa mana haka? Gaskiya ne. Kin yi gaskiya. Kin bani ba haƙuri, magana ya wuce, in na dinga mita na dinga kenan.